Ɗan uwa musulmi, game da sanin tsayuwar jinjirin wata a shari'ance, ana dogara ne da wasu al'amura guda biyu. Al'amarin farko shine ganin jinjirin wata da ido. Shi kuwa wannan yana zuwa ne a fiskoki uku. Fiskar farko ita ce mutane da yawa su ga jinjirin watan, ko da kuwa ba adilai ba ne su. To amma al'ada tana kore yiwuwar cewa haɗuwa suka yi domin su sharara wa al'umma ƙarya. Fuska ta biyu ita ce adilai biyu ko fiye da haka su ga jinjirin watan. Fuska ta uku ita ce adili ɗaya tak ya ga jinjirin watan. Wannan shine abin da ke ƙarƙashin al'amari na farko. Al'amari na biyu shine wata mai ƙarewa ya cika kwana 30 daidai. A nan ko an sami ganin jinjirin watan da ido ko ba a samu ganinsa ba, shari'a za ta ɗauka sabon wata ya tsaya kenan a shari'ance. Sannan shi sanar da tabbatar tsayuwar jinjirin wata tare da umurtan mutane da yin azumi ko ajiye azumin ko yin sallar idi haƙƙi ne na sultan, na amirul mu'minin, na abin da ake cewa da Hausa sarkin musulmi. Wannan kuwa saboda hadisan Annabi mai tsira da amincin Allah da suka tabbata cikin wannan babi kamar haka. Na farko, Imam Abu Dawud ya rawaito hadisi na 2342 da Darimi hadisi na 1838 da Ibn Hibban hadisi na 3447 da Baihaqi hadisi na 7978 da isnadi sahihi daga sahabi Abdullah bin Umar, Allah ya kara masa yarda, cewa mutane sun nemi ganin jinjirin wata, sai na bawa manzon Allah mai tsira da amincin Allah labarin cewa na gan shi, sai ya ɗauki azumi ya kuma umurci mutane da su ɗauki azumi. Mahallu shahid, Annabi ya umurci mutane da yin azumi. Hadisi na biyu, Abu Dawud ya ruwaito cikin sunan ɗinsa hadisi na 1339 da Daraqutni cikin sunan ɗinsa hadisi na 2202 da Baihaqi cikin sunan ɗinsa hadisi na 8188 da isnadi sahihi daga sahabi Rabi'i bin Hirash cewa mutane sun yi ta sassaɓawa a ƙarshen Ramadan, sai wasu ƙauyawa biyu suka zo suka ba da shaida a gaban Annabi mai tsira da amincin Allah cewa wallahi jinjirin wata ya tsaya jiya da yamma. Sai manzon Allah mai tsira da amincin Allah ya umurci mutane da su sha ruwa. Mahallin shahid, sai manzon Allah ya umurci mutane da su sha ruwa a matsayinsa na jagoran al'ummar musulmi. Kun gani a nan Annabi mai tsira da amincin Allah a matsayinsa na shugaban al'umma kuma shugaban daular su shi ne yake wato umurtan dukkan wato ɗaukan azumi ko ba da umarni a ajiye shi. Wannan shi ne ma yasa babban malami Ibn Qayyimul Jawziya yake cewa cikin littafinsa Zadul Ma'ad, mujalladi na 2, shafi na 49, yake cewa yana daga cikin al'adar Annabi mai tsira da amincin Allah umurtan mutane da yin azumi idan musulmi ɗaya ya ba da shaidar ganin jinjirin watan azumi, da kuma umurtansu da yin sallar idi idan musulmi biyu suka ba da shaidar ganin jinjirin watan Shawwal. Intaha. Kuma wannan bayani da muka yi shine matsayar shugabannin masabobin fiqh. Misali, a masabar Hanafiya, Ibn Abidin ya ce cikin littafinsa Hashiyat Raddil Muhtar a mujalladi na 2, shafi na 388, ya ce ingantacciyar magana ita ce maganar tabbatar jinjirin wata abu ne da ake jingina shi zuwa ga sarkin musulmi. A duk lokacin da ganin jinjirin wata ya inganta a gurinsa, shaidu suka yawaita, sai ya yi umarni da a yi azumi. A mazhabar Malikiya, Ibn Rushd Aljad ya ce cikin littafinsa Al-Muqaddimatul Mumahhidat a mujalladin ɗaya, shafi na 251, ya ce idan ganin jinjirin wata ya tabbata a gurin sarkin musulmi da shaidar adalai biyu, to.
To sai ya umurci mutane da yin azumi da kuma yin idin azumi, ya kuma tilasta wa mutane yin hakan. A Mazhabar Hambaliya ya zo cikin littafin Masailu Imam Ahmad Birwati Abdullah a mujalladi na 2, shafi na 610 zuwa shafi na 611, kamar haka: Na tambayi babana game da ganin jinjirin wata idan mutum ɗaya ya ba da shaidar ganin shi, sai ya ce sarkin musulmi sai ya umurci mutane da yin azumi. Sheikh bin Baz ya ce cikin Majmu'ul Fatawa a mujalladi na 15, shafi na 97, amma su ɗaiɗaikun mutane daga cikin musulmi wajibi ne a kansu su yi azumi ko su sha ruwa a lokacin da shugabanninsu suka ce a yi hakan, saboda hadisin manzon Allah mai tsira da amincin Allah da yake cewa azumi shine ranar da kuke azumi, idin ƙaramar sallah ranar da kuke yin idin ƙaramar sallah, idin layya ranar da kuke yin idin layya. Ɗan uwa musulmi, yana da kyau dukkan musulmi ya san cewa shari'ar musulunci ba ta tilasta wa sarkin musulmi ko wakilinsa karɓan shaidar dukkan wani mutum da ya zo musu da labarin ganin jinjirin wata, sawa'un na Ramadan ne ko na Shawwal ne ko na Zulhijja ne ko wani waɗannan. Lallai kure ne babba kuma hayaniyar jahilai ce wani ya ce a duk lokacin da labarin ganin jinjirin wata ya zo wa sarkin musulmi ko wakilinsa, to dole ne a kansu su karɓi wannan labarin su yi aiki da shi. Lallai sarkin musulmi zai karɓi shaidar ganin jinjirin wata ne bayan ya yi nazari game da shaidar, ya kuma samu gamsuwar cewa ita shaida ce ta ƙwarai wacce take fa'idantar da yaƙini ko zanni rajihi, wato zato mai rinjaye. A nan muna kira ga mai alfarma da wakilansa da su ƙara sanya tsoron Allah cikin wannan babban al'amari na tabbatar da tsayuwar jinjirin wata domin ɗaukan azumi ko ajiye shi ko kuma sallar layya, saboda ya zo cikin littafin fikhu na masabar Hanafiya mai suna abin nan na masabar Hanafiya kamar haka: Wasu alhazai ne sashensu ya ga jinjirin watan Zulhijja, amma kuma sarkin musulmi ya ƙi karɓan shaidarsu. Sarkin musulmi ya cika lissafin watan Zulhijja kwana 30 daidai, ya yi tsayuwar Arafa a ranar 9 ga wata, wanda shine ranar 10 a bisa shaidar wato masu ba da wancan shaida. Su ma masu ba da shaidar suka tsaya a Arafa tare da shi sarkin musulmi. To lalle waɗannan hajjinsu ya cika, su da wasunsu cikin wannan hajjin, wato a bisa hukunci guda, duk kuwa da cewa su sun sakankance cewa wannan rana lallai ranar babbar sallah ce, wato ranar 10 ga wata, ba ranar 9 ga wata ba. Da su waɗannan da suka ba da shaida, sannan sarkin musulmi ya ƙi karɓan shaidarsu, za su yi Arafa a bisa lissafin ganin watan, wato watansu da suka yi da idanunsu, kafin shi sarkin musulmi wato ya yi tasa tsayuwar Arafan wato da yini guda, ya zamanto ba su tsaya tare da sarkin musulmi ba. To su waɗannan hajji ya kuɓuce musu, duk da sun tsaya gwargwadon yadda su suka gani, suka ga watan da idanunsu. Amma tun da sarkin musulmi bai karɓi shaidar su ba, idan suka ce za su bi ganinsu na idanunsu, hajjinsu ya kuɓuce musu, dole su mai da hajjinsu ya koma umra, kuma wajibi ne a kansu shekara mai zuwa su sake sabon niyya na aikin hajji, su zo su yi aikin hajji. Wannan shine musulunci. Saboda haka dole ne mutane su daina wasa da addininsu. Abin da ya shafi ɗaukan azumi ko ajiye azumi ko idin layya ko tsayuwan Arafa, wani abu ne da yake da alaƙa da masu mulkin musulmi, wani abu ne da yake da alaƙa da ikon shugaban musulmi, abin da muke kira sarkin musulmi a nan Najeriya. Ɗan uwa musulmi, malaman musulunci sun yi saɓani, ko kuma na gaba sai mun karanta wannan ba, Saboda